Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, mun dawo kan karatunmu na Kashifil Ilbas, wanda za mu tashi faɗinsa da yake cewa
تكميل للتهليل.
Na'am.
قال الإمام ابن أبية اختلف العلماء.
Yake Yake cewa al-Imamu Ibn Atiyya ya faɗa, yake cewa malamai sun yi saɓani.
هل الأفضل قول الحمد لله رب العالمين أو قوله لا إله إلا الله؟
Yake cewa malamai sun yi saɓani, shin abin da yake mafifici shine faɗin Allah da yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin, ko kuma faɗin la ilaha illallah, wanne ne mafifici a ciki?
ذهبت طائفة إلى الأول.
Ya ce wasu jama'a daga cikin malaman suka tafi akan na farkon, cewa faɗin alhamdulillah shine afdalu.
لأن في ضمنها التوحيد.
Domin a cikin dimkinta, a cikinta akwai tauhidi, a cikin alhamdulillahi akwai tauhidi a nan, yawwa.
قوله الحمد لله توحيد وحمد.
A cikin faɗinka alhamdulillahi akwai tauhidi da kuma godiya a ciki, saboda idan ka ce alhamdulillahi, ka ce alhamdu, komai fa ka tura wa Allah komai. Alhamdu ɗin nan akwai sha'ani a nan wajen, akwai abu a nan wajen, yawwa. Idan ka ce alhamdu, komai da ka sani ka tattare shi, ka tattare shi, ka tattare shi, ka kai wa Allah. Ma'ana ba ka ɗauki komai ga kowa in ba ga Allah ba, yawwa. In ka ce alhamdu ɗin nan, ka tabbatar da Allah cewa kuma babu fa wani, yawwa, sai dai shi ɗin dai Allah dai in ka ce alhamdu. Na'am.
وفي
Kama ita ma la ilaha illallah ce a dunkule a cikin alhamdu ɗin. Na'am.
وفي قوله لا إله إلا الله توحيد فقط.
Ya ce a cikin faɗinsa kuma la ilaha illallah nan kuma tauhidi ne kawai a ciki.
واحتجوا بما روي من حديث أبي هريرة وأبي سعيد
Su wayannan sai suka kafa hujja da abin da aka rawaito a cikin hadisin Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara musu yadda,
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
cewa faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa
من قال لا إله إلا الله كتب له 20 حسنة
duk wanda ya ce la ilaha illallah, to za a rubuta masa hasana 20, kuma za a sarayar masa da sayya'a mummuna 20.
سيئة. ومن قال الحمد لله رب العالمين كتب له 30 حسنة وحط عنه 30 سيئة.
Wanda kuma ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, shi kuma za a rubuta masa hasala guda 30, za a saryan masa da sayya'a mummuna guda 30.
وذهبت طائفة إلى الثاني.
Wasu kuma jama'a sai suka tafi akan magana ta biyu, cewa la ilaha illallah ita tafi, ita ce mafificiya akan alhamdulillah rabbil alamin, wasu daga cikin malaman.
لأنها تنفي الكفر وعليها يقاتل الخلق.
Ya ce domin ita la ilaha illallah ita ce take kora kafirci. Kafiri ba za a umarci shi da ya ce alhamdulillah ba, sai alhamdulillah ba, sai dai ya ce la ilaha illallah. Kuma a kanta ne ake yakan halitta, a kan faɗarta ne. Duk wanda bai faɗi la ilaha illallah ba, wannan sharu sai yaƙe shi, shari'a ta yaƙe shi. Suka ce to la ilaha illallah ita ce mafificiya ana.
واحتجوا بقوله صلى الله عليه وسلم:
Suka kafa hujja da faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama da yake cewa
مفتاح الجنة لا إله إلا الله.
miftahul jannati la ilaha illallah, mabuɗin aljanna shine la ilaha illallah.
قال الإمام ابن أبية
Ibn Atiya ya faɗa
بعد إن اختار هذا.
bayan shi ya zaɓi wannan, ya tafi akan cewa a ci la ilaha illallah shine a fadal.
والحاكم بذلك قول النبي صلى الله عليه وسلم:
Da hakimu da kuma wannan faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa
أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
mafificin abin da nake faɗa da annaba da suke gabanina shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la.
انتهى.
Nan ya tike.
وقد سئل أبو الوليد بن رشد:
Yake cewa an tambayi Abul Walid bin Rushidin
من الأفضل، الحمدلة أو الحيللة؟
wani abu ne mafifici, shin alhamdu ko kuma hailala?
فأجاب بتفضيل الحيللة.
To shi ma sai ba da amsa wajen ganin fifikon hailala.
فبلغ جوابه إلى الفقيه ميمون بن المهدي.
Sai amsarsa ta isa zuwa gurin alfaƙi Maimun bin Mahdiyin.
كتب إلى ابن رشد.
Sai rubuta gurin Ibn Rushdin.
أعد نظرا فيما كتبت ولا تكن بغير سهام للندال مسارعا، فحسبك تسليم العلوم لأهلها وحسبك فيها أن تكون متابعا. نعم.
Alhamdulillah mashaku.